أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العقاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama na muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 4 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 2, 2026 miladiya. A cikin wannan tafsiri na Safwatut Tafasir na Imam Ali Sabuni, muna cikin Suratul Bakra. Jiya mun tsaya a daidai aya na 165. Yau kuma da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala da mu tashi a aya na 166 a cikin wannan sura mai albarka. Munasaban karatunmu na jiya, Allahu tabaraka wa ta'ala ya koro mana bayanai. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batta fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la'ayatin liqaumin yaqilun. A jiya mun kawo asnaful makhluqat, ma'ana simfi simfi, nau'i nau'i na halitta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta min al'alami al'ulwi ila al'alami sufli, daga alam ɗin da yake sama da mu kuma izuwa ga alam ɗin da yake ƙasa da mu. To wannan zakara ta'ala fil ayati min ajaibi makhluqatihi samaniyata anwa'in. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya na inna fi khalqis samawati nan, Allah ya ambata mana samaniyatu asnafin, ma'ana simfi simfi guda takwas na nau'in halittunsa. Tambihan ala ma fiha min al'ibar wal istidlal ala al-wahdaniyya. Wannan ayoyin da muka karanta su jiya muka bayanan su suna faɗakar da hankulan mutum ya lura da girma, ma'ana azmatul khaliqi tabaraka wa ta'ala, girma irin na Allah madaukakin sarki da kuma ƙwarewansa da ibda'insa gurin halitta. Na farko shine khalqis samawati wa ma fiha min al-kawakibi wash-shamsi wal qamar. Allah ya ce mana ya halicci sama da abin da ke cikinta na rana da wata da taurari. Na biyu al-arda wa ma fiha min jibalin wa biharin wa ashjarin. Allah mana bayanin ƙasa da abin da ya halitta a doron ƙasa na duwatsu da ma'adanai da koguna. Na uku ya mana magana akan iktilaful laili wan nahari bituli wal qasar, ma'ana jujjuyawar rana da wata da yanayin tsawo da yanayin gajarta. Sai kuma na huɗu ya mana bayani akan as-sufnul azima ka annaha jiragen ruwa wanda suke tafiya akan ruwa tare da kaya akan su. Sai na biyar kuma al-mataru allazi ja'alahu Allahu sababan li hayatil mawjudat. Allah ya mana bayani game da ruwan sama wanda shine sirrin rayuwa na baki ɗayan samuwa.
Sai na shida ya mana bayani ma bassa fil ardi min insanin wa haywanin, abin da Allah ya zuba a doron ƙasa na ɗan adam da kuma wanda ba ɗan adam ba. Sai na bakwai ya mana magana akan tasrifin riyahi, ma'ana jujjuyawan iska. Sai kuma na takwas ya mana magana akan as-sahab ma'a ma fihi min al-miyahi al-azima. To wannan aya ta jiya baki ɗaya ta tattaro mana wannan asnaful makhluqatus samaniya: inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Allah ce duk wannan mun kawo shi ne a matsayin aya wa mutanen da za su hankalta su yi amfani da hankali. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ce mana: wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab. Sai Allah ya ce wa minan nasi, yanzu da aka samu daga cikin mutane, man yattakizu min dunillahi andadan, wanda zai je ya riki wa'yansu kishiyoyi koma bayan Allah a matsayin abin bauta. Kaman yanda Yahudu da Nasara suka yi wannan abubuwan, suka riƙi wasu abin bauta wanda yake koma bayan Allah. Wani ma da ka samu gunki ne ya riƙa, wannan gunkin da kansa ya ƙirƙi. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gaba ɗaya jaziratul arabiyya tana cike ne da gumaka. Ma'ana li kulli qabilatin min qaba'ilil arabi laha sanamun khassun biha, kowace ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa tana da wani sanam, ma'ana wani gunki, wannan gunkin particularly nata ne. Da ka samu ƙabilan kaza suna da gunkin su nasu, shi suke bautawa, ƙabilan kaza suna da nasu, ƙabilan kaza suna da nasu. Shi yasa a lokacin cikin Ka'aba ma akwai kimanin gumaka sama da 360, wanda lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne shine ya zo ya kaɗe su baki ɗaya, yana nuna su da sanda na cewa qul ja'al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan. Yanzu daga cikin mutane da aka samu wani saboda toshewan ƙwaƙwalwa da rashin lura da wannan wato al'ayatul kauniya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa a doron ƙasa, wanda ganin waɗannan su za su tabbatar maka da samuwan Allah Tabaraka wa ta'ala, ko babu wani hujja na aya da hujja na hadisi, iya ganin waɗannan kawai shi dai tabbatar maka da samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Da aka samu yuhibbu nahum ka hubbillah, waɗannan mutanen suna son wannan gumakan nan nasu kamar irin yanda ake son Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali, kamar yanda muna son Allah Tabaraka wa ta'ala, muna girmama Allah, to su ma haka wancan mutanen nan suke yi da gumakansu, suna son gumakan nan nasu, suna girmama su, suna kaddasa su, hatta yanda muke yin yanka domin Allah Tabaraka wa ta'ala, to su ma haka suke zuwa su yi yanka domin waɗannan gunkin nan nasu. Al-azlam wal ansab kenan. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma su wanda suka yi imani su ne suke tsananin son Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani su suke tsananin son Allah. Walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab. Yayin da azzalimai a ranar alkiyama wanda suka zalunci kansu da su ga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala, to za su ga cewa annal quwwata lillahi jami'a, gaba ɗaya ƙarfi fa na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wannan gumakan nan da muka bauta musu ba sa da wani tasiri duniya da lahira. Annal quwwata lillahi jami'a, Allah shi kaɗai ne alqawiyyu algalibu alqa'im, ƙarfi baki ɗaya na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Sa'annan wa anna Allah shadidul azabi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana da tsananin tsinkayan azaba ga wanda suka ƙi su bi shi a ranar alkiyama. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istabarra allazina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala allazina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'maluhum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. To nan kuma an zo ne gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ga al'asnam, wato ga manya-manyan ɗagutan da aka bi su aka riƙe su a matsayin Allah, ga kuma Allah ga mabiya nan. To a lokacin sai su ainihin wanda aka bi su jagororin sai su ce sun barranta da su, shine istabarra allazina tubi'u, yayin da jagororin wa'innan mushrikan suka barranta Min allazina taba'u, daga mabiyansu, wara'ul azaba, suka ga azaban Allah qarara. Ai tabarra'a ar-ru'asa'u min al-atba'i, su jagororin da aka zo gaban Allah suka tabbatar Allah malja min Allah illa ilaihi, sai suka ce mu fa daman waɗannan ba mu suke bi ba. Sa'annan wara'ul asbab, suka ga dukkanin wasu al-asbab, wato wara'ul azaba, suka ga azaban Allah ƙarar idanunsu. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wani abin da suka riƙe shi suna ganin wannan abin sababi ne, shi ne kawo musu tsira, dukkanin wasu alwasa'il baki ɗaya suka yanke. To a lokacin wakalar lazina taba'u, su wanda suka bi su wa'innan manyan ɗagutan sai su ce lawanna lana karratan, wallahi inda muna da wata daman dawowa mu sake rayuwa a duniya, to da mun dawo. Fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma mu zo mu barranta da su kaman yadda suka barranta da mu a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan suna tamanni ne, ma'ana suna buri ne, lawanna lana karratan, inda a ce akwai wata rayuwar da za mu sake yi mu dawo a duniya, to fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma wallahi da mu barranta da su kaman yanda yanzu mun zo gaban Allah su ma sun barranta da mu. To kadhalika yurihimullahu a'maluhum hasaratin alaihim, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne domin ya nuna musu cewa duk wannan ayyukan nan nasu asara ne a gare su, bayi da wani amfani, kuma sa'an nan da su shiga azaban Allah, kuma in sun shiga azaban Allah nan wa ma hum bi kharijin minan nari, ba za su fita daga cikin azaban da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya tanada musu ba. To wannan ana nuna wa ɗan adam cewa yin tamassuki da Allah Tabaraka wa ta'ala shine haƙiƙan tabaraka wa ta'ala na wani abin bauta, to wannan abin bautan ƙarya ne. Shi wannan abin bautan da ka riƙe shin shi zai fara barranta da kai ranar tashin alƙiyama a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga kai ma sai ka barranta da shi tun kafin ka je kana tamanni kana cewa la wannan lana karatan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. To Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'maluhum hasaratan alaihim, Allah yayi haka ne domin ya nuna musu cewa ayyukansu duk hasara ne, ba ta da wani amfani, kuma wa ma hum bi kharijina minan nari, kuma in Allah ya sanya su a cikin wuta ba za su samu fita ba, ma'ana azaba ne da wamammiya. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗaya. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala bai kassase muminai ko musulmai ba, ko wasu daga cikin bayi ba. Ya ayyuhan nasu Allah baki ɗaya ya kira a nan gurin. Ma'ana almu'min wal kafir wal munafiq wal fasik duk suna ciki. Sai Allah ce to kulu mimma fil ardi, ku ci wato ku ci daga abin da yake doron ƙasa, amma abin da za ku cin ku ci halalan ɗayyiban, ma'ana halaccacce kuma tayyib, kuma wannan abin mai tsarki. Sa'annan wala tattabi'u khutuwatu shaytan, kada ku bi khutuwat, ma'ana hanyoyi, ma'ana wato process wanda shaytan ya shimfiɗa muku. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaytan babban abokin gaba ne a gare ku. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ku ci daga halaccacce tsarkakeke. To at-tayyibu a nan shine ana nufin abin da yake koma bayan haramun, ma'ana wanda Allah bai haramta shi ba, al-halalu tayyibul khalis. A wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci muminai da abin da ya umarci mursalai da shi. Faqala ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Ya ku manzanni ku ci daga daɗaɗa. A ɗayyibata a nan ana nufin halaccecce ba haramcecce ba, wanda kuma ka samo shi da kanka ba wanda ka sato ba. Sai Allah ya ƙara faɗa wa muminai ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku wanda kuka yi imani ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Kaga Allah ya yi umarni wa mursalai kuma ya sake umarni irin sa wa muminai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin loman da ɗayan ku dai sa a cikin sa, to wannan loman ta kasance halaccacciya ne.
To shine yace fa zakara rajulan, wato yutilu safara, ash'asa akbara, yamuddu yadayhi ila samai, yaqulu ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Daga ƙarshen hadisin annabi ya wato ya ambaci wani mutum, mutum yana tsawaita tafiya, sa'an nan jikinsa futu-futu, ƙura-ƙura, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, sa'an nan wa guziya bil harami, ya ginu da haram. To fa anna yustajabu lahu, wannan in ya daga hannu ya roki Allah, ya za a yi Allah ya amsa masa? Bayan inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ta'ala ɗayyibu ne, bai karɓan komai sai abin da ya zama ɗayyibu. To anan sai ka fahimta cewa abin da ake so ɗan adam ya fara ɗayyabawa shine ka fara ɗayyaba zuciyanka, ka tsarkake ta daga al'amrat da dukkanin alkhawaɗir. Wannan muna magana akan as-sa'ir ila Allah kenan, mutumin da zai je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ka tsarkake abinda za ka saka a cikin ka ci, to sa'an nan ita zuciyan karan kanta ka ƙara tsarkake ta. Sa'an nan abinda da ka ci shi ne taimaka maka akan bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da ya ci tsantsan halal, to wannan halal ɗin ita za ta baka ikon yawan karatun Alƙur'ani, za ta baka ikon yawan salloli, ikon yawan zikirin Allah. Amma galiban duk lokacin da haram ta shiga cikin mutum, to bata cika fita ta hanya mai kyau ba. Wannan abin da ya ci shi to zai fita ne ta hanya mummuna. Shi yasa aka ce babu abin da yake lalata zuri'an ɗan adam kaman cin haram. Wannan shi yake kawo wato azzurriyal fasida, mutum ya tafi ya bar baya, familinka, iyalanka su zama lalatattun mutane. To babu abin da yake haddasa shi kaman cin haram. Haka babu abin da yake kawo azzurriyar tayyiba kaman cin halal, saboda wannan haramun ɗin da ka cin da shi Allah zai kawwana a jikinka maniyyin da za a halicci ɗan da za ka haifa daga jikin wannan haramun ɗin zai fita. To in ka zo kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Tabaraka wa ta'ala na fara duba zuciyanka ne. Shin zuciyanka ya take? Shin wannan jikin naka shi ma ya yake? To abin da ake so ɗan adam ya fara gyarawa shine zuciya. Saboda kana zuwa gurin Allah, inna Allah ta'ala tayyibun ne? Shin wanke ta ake yi? Shin man polish ake shafa mata? Ba haka bane. Likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da abin da yake wanke shi ya gyara shi. Abin da yake wanke zuciyan ɗan adam shine yawan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ɗan adam yana yawan zikirin Allah, to al-khawatirun nafsaniyya wal khawatiru shaytaniyya da Allah yana raba ka da wannan abubuwan. Ba za a same ka gurin cin naman mutane ba, ba za a same ka gurin gulma ba, ba za a same ka gurin munafurci ba, ba za a same ka gurin hassada ba, ba za a same ka gurin riya ba. Don waɗannan al'amura ɗin su suka fi damu mu fiye da komai a daidai wannan lokacin. Da ka samu mutum yana sallah, yana azumi, yana duk wani aikin alkhairi, amma kuma da ka samu shaiɗan yayi intisari a kansa gurin sawwara masa irin waɗannan abubuwan. Sai ka samu yana jin haushin wani, ko ka samu na hassada, ko na gaba da wani, ko na annamimancin wani. To wannan abun in dai ɗan adam na tare da su, to bai samun Allah, saboda al'amrad ne, rashin lafiya ne wanda ana so ka raba kanka da waɗannan rashin lafiyan baki ɗaya. Wannan kenan shine wala tattabi'u khutuwatu shaytani, kada ku bi kuma matakalan da shaydan ya shimfida muku. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaydan babban abokin gaba ne a gare ku. Ma'ana zai kauda ku daga kan tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kai ku izuwa ga wani tafarki wanda wannan tafarkin kuma zai lalata ku ne baki ɗaya. To wannan shine shi shaiɗan baya samun intisari akan ɗan adam sai ta hanyar nafsu, ma'ana sai ta hanyar kai karan kanka tukunna. Amma shaiɗan mujarradinsa in dai intisari akan ɗan adam, to na turo junud nasa ne, yana da waɗansu runduna. Wannan rundunan su dai fara turo su.
Ya turo maka alhawa, ya turo maka algadabu, ya turo maka ashahwatu. To kaga yana turo rundunan yaƙin sa kenan. Saboda shi dan adam yanda ka ganshin nan wata mamlaka ce mai zaman kanta. Akwai sarakuna guda biyu da kowa ke so ya hau kan kujerar juya dan adam. Akwai ruhi, shi ma na nan da rundunansa. Akwai nafsu, tana nan da rundunanta. Rundunar ruhi shine al-aqlu wal qalbu, suna nan da kuma haske na bautawa Allah. Shi kuma annafsu tana da ashahawatu wal gadabu wal hawa, ita ma rundunanta ne. To ana shirya ma'araka a mamlaka insaniya, ma'ana dan adam ana yaƙi ne a cikinsa kullum kawai. Ita ruhu tana so ta hauka mamlaka, ita da take juya shi ta hana ka. Babu abin da zaka ga kana jin daɗin sa sai aikin banza. In kuma ruhu ne ta karɓi wannan mamlaka din ta haukan kujera, ita take juya ka, to a lokacin da ga Allah ya sahale maka bautansa, Allah ya sahale maka ayyukan alkhairi da yawa. To saboda haka a jikin ɗan adam akwai wasu abubuwa daban-daban daban-daban, wasu mahsusat ne, wasu ma'anawiyat. Akwai abin da ake ce masa ar-ruh, shi na jikin ɗan adam, amma shi ruhi ba a iya ganin sa. Akwai alqalbu, shi kuma ana iya ganin sa an tsaga. Bayan alqalbu da akwai alaqlu, hankali, shi ma ba a iya ganin sa, ba a iya idrakin sa. Sa'annan akwai annafsu. To wannan su hafattahimi fala tuti minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal kasmi wal hakami, inji Imam Bukhari ya ce wa kalifin nafsa. Kaga an kana son ka tsira gurin Allah, to nafsu ka saba mata, wa shaytana, shaytan shi ma ka saba masa, wa asihi ma ka bijire musu. Wa in huma ma hadaka nusha fattahimi, in nafsu da shaytan sun tsarkake maka nasiha, to fattahimi, ka tuhumce su. Ma'ana ka mai da nafsun ka annafsul lawama kenan, ba duk abin da ta raya maka zaka yi ba. Wala tuti minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal kasmi wal hakami, ya ce kar ka bi wato mai shirya maka abu, mai shirya maka husuma, shedan kenan, da mai hukunta maka abu, ranka kenan. Fa anta ta'rifu kaidal kasmi wal hakami. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, shi kawai iyaka shedan yana umurtan ku ne da asu, mummunan abu, wal fahsha, da alfasha. Sa'annan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, sa'annan kuma yana umurtan ku kuke faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba, ma'ana kuke iftira'i, kuna kage wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Wa iza qila lahum
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Wa masalul ladina kafaru.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينئق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Na'am. Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi' ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينئق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza qila lahum, in an ce wa waɗannan mushrikai din, ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya saukar muku na alqur'ani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku bar wannan abin da kuke kai din. Qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana, da su ce mu kan za mu bi abin da muka samu iyayenmu suna tafiya a kai ne, abin da iyayenmu suke tafiya a kai mu ma akan sa da mu tafi, ba mu yadda da wani sabon addini ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ce a kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, duk a watsar da bautan gunki, to sai suke cewa yanzu ya za a yi a ce duk tarin kabilun Jaziratul Arabiyya ɗin nan, wai yau Muhammad ya zo da wani Allah ɗaya shi kadai za a taru a bi? Saboda da kowace kabila akwai gunkinta, kowane family akwai gunkinsu, to yanzu an ce duk su watsar. To shine suka ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, ku zo ku bi abin da Allah ya saukar na alqur'ani wa manzon Allah, qalu bal nattabi ma alfaina alayhi abana, a ku bar mu kawai da mu ci gaba da bin wannan tafarkin nan na iyayenmu. To sai Allah ya ce to aya walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtaduna, to ai iyayen nasu ma ai ba sa hankalta kuma ba sa shiriya, iyayen na kuma da kuke cewa za ku bi su, su ma batattu ne.
Su ma ba su bi tafarkin Allah ba. To masalul ladina kafaru, misalin wanda suka kafirce suka ki su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, misalin su in an zo ana kiransu su zo su bi hanyar Allah, to ka masalin lazi yan'iqu bima, duk kiran da za a musu su zo su bi Allah Tabaraka wa ta'ala ba za su bi ba, saboda katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, Allah ya rufe zuciyarsu. To in Allah Tabaraka wa ta'ala yana son dan adam da hidaya, Allah na son ka da shiriya, to Allah na buɗe ƙofan zuciyanka ne. Duk abin da aka kawo maka kawai da aka karɓi wannan abun ne kai imani da shi. Idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai nufi ɗan adam da sa'ada ba, to Allah na toshe ƙofan zuciyan ɗan adam ne. Shi yasa Allah ce katamallahu ala qulubihim, Allah ya toshe zuciyansu. To a nan in ilakan abin da ake so mu fahimta cewa wannan zuciyan nan fa sa'adatul insani wa kasaratul insani muta'alliqatun bi qalbihi. Da sa'adan ɗan adam da kuma kasaran ɗan adam, kishiyar sa'ada kenan, to ta ta'allaka ne da zuciyan ɗan. To me ake so a nan a nuna maka? Ka yi mubadara gurin gyara zuciyanka, sabida shi ne in ya gyaru ka gyaru, shi ne in ya ɓaci ka ɓaci. Zuciya in ya karɓi shiriya, to sauran gaɓɓai duk sun karɓa. In zuciya bai karɓa ba, su ma sauran ba su karɓa ba, saboda shi alqalbu malikun, shi zuciya sarki ne, wal a'da'u taba'un lahu, sauran gabbai mabiya wannan sarkin ne. Fa iza saluha al maliku saluhatur ra'iyya, in sarki ya zama nagari ya gyaru, to saluhatur ra'iyya, sauran mabiya sarkin da su gyaru su ma su zama nagari. Wa iza khabusa al maliku, in sarki kuma ya lalace, to khabusatur ra'iyya, mabiya sarkin sai su lalace. To in zuciya ya lalace, kaga hannu ya lalace, kafa ya lalace, ido ya lalace, kunne ya lalace, saboda dukkanin wannan gabobin suna karɓan umarni ne daga gurin zuciya kai tsaye. In kaga hannu ya ɗauki wani abu, to bai ɗauka kai tsaye bai da zuciya ba shi umarni. In kaga kafa ya je wani guri, bai je ba da zuciya ba shi umarni. Sai dai kai ɗan adam kana zaune amma baka san ana wannan abun a jikinka ba. Amma duk abin da ake gudanarwa ɗin nan ana yi ne ƙarƙashin umarni da kuma biyayya. Su wannan umarnin mummunan aiki, ka je ka yi sata, ka je ka sha giya, ka je ka yi zina, ka je ka aikata wani fasikanci makamancin haka, duk ana karɓa ne daga nan. To shi yasa likitan zuciya Annabi Muhammad ya ce ala wa inna fil jasadi mudghatun iza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Yace a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, tsokan nan ƴar ƙarama ce, amma ita wannan tsokan iza salahat salaha al jasadu kulluhu, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Haka wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, in ta ɓaci to duk jiki ya ɓaci. Sai annabi ya ce ala wa hiya al qalb, ku sani ita ce zuciya. To babu yanda ake samun gyaran zuciya kamar ɗan adam ya koma kallon rayuwar Annabi Muhammad. Mujarradin sauraron hadisan manzon Allah da bibiyan siran manzon Allah da kallon mir'at na rayuwar manzon Allah, to ɗan adam zai samu gyaran zuciya. Duk abin da muke ji a cikin zuciyarmu na alwahash, in an ce alwahash shine ka shiga cikin wani hali na rashin ɗebakewa, to in mutum na bibiyar rayuwar manzon Allah, zuciyan za ta gyaru, kuma Allah zai cika ta da ilimi, Allah zai cika ta da hikima, Allah kuma zai cika ta da haske. To shine katama Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zuciya, in kuma Allah ya buɗe zuciya, to sai kaga zuciya ta karɓi haske. To shine duk kiran da zaka yi wa dan adam, Allah ya toshe kunnen, Allah ya toshe idan, Allah ya toshe bakin, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Su kurame ne, amma kuma suna jin maganar mutane. To ana nuna maka kurame ne ga barin fahimtar saƙon Allah. Umuyun an ce maka makafi, amma a zahiri gashi suna gani. Amma ba ana maka magana na makantan idanu ba ne, ana maka magana ne na makanta irin na zuciya. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba wai tana makantar da idanu ba ne, tana makantar maka da zuciya ne wanda ke cikin kirjinka. To shine in aka ce musu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana, ai da mu ba abin da muka samu iyayenmu akai ne, awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Allah ce to ai iyayen naku da kuke bin su ba su da hankali, su ma ba akan shari'a suke ba, ballantana ku je kuna bin su. To ai wa masalul lazina kafaru, misalin kafirai ma cikin kafircin su in sun kafirce, ka masalin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. In ka zo kana kiransa, misali mutum ne kawai ya je ta yi magana wa tinkiya, kaga da ta ji magana ai ko?
Da ta ji maganar nasa, da ta ji lafazi na fita daga bakinsa, amma kuma bata ɗauki saƙon da yake fita daga ciki ba. To kaga anan akwai wani karatu shi ma. Karatun shine ba mujarradin sauraron abu shine gaya ba. Misali, kamar yadda kullum muke faɗa a muhadarori na maulidi, muna yawan zuwa ana karanta mana rayuwar manzon Allah. To ba mujarradil istima'i bane mu zauna mu saurara, mu shiga jazaba, a yi kabbara, a shiga hali, duk ba wannan shine gayatul muradi ba. Al-istifadatu wal intifa'u bima fihi min al-ibari wal mawa'izi. Abinda ake faɗa mana na cikin rayuwar manzon Allah na wa'azi da abun lura shine ake so mu yi iltiƙaɗin sa, mu ɗauka kuma mu ɗabbaƙa a aikace. Yanzu misali, baka da lafiya, mu ai duk nan majinyata ne, dukkan mu majinyata ne, ko mutum ya sani ko bai sani ba, kai majinyaci ne. To misali, ka tashi ka je gaban likita, likita ya ɗauki magani ya baka, ka dawo gida ga tarin magani na leda leda, amma ka zo ka ajiye baka sha ba. Zaman maganin a gida dai baka lafiya? Hatta sai ka ɗauka ka sha, kuma in ka sha ɗin sai ka bi tsarin da likita ya ɗaura ka akai. To haka ka zo ka je ka tara wa'azi a wayanka, da ka je majalisin malam wane, da ka je wa'azin malam wane, na ji karatun malam wane, amma ba tare da iltiƙaɗin ainihin abin da ake faɗa a karatun ba. To wannan ya zama na babu wani istifada kawai. Ya zama daga masalil himari yahmilu asfara ne. To ana so yawan sauraron karatun malamai da muke ya canja waƙi'inmu. Yau in ka zo kana fama da wasu al'amradul qalbiyya, cututtuka na zuciya, in ka zo ka ji maganganun Allah da maganganun manzon Allah, sai ka tashi ka koma gida, a 50% an samu 30% ya sauka. Ana nan ka sake ji, ka sake gyarawa, ka sake ji, ka sake gyarawa, ana nan har zuciyanka ta zama na zuciya ne mai kyau. Sa'annan kuma ka amfana da abin da ka ji. Amma ba mujarradin mu zauna mu ji mu tashi mu tafi shikenan, a'a, muke yawan bibiya, muna ɗauka, in mun ɗauka kuma mu masala mu aikata wannan abin a aikace, a usulubance, a cikin mu'amalarmu. Wannan shine haƙiƙanin wato muradin sauraron karatu da muke yin sa a gurin malamai in suna faɗa mana, kuma shine haƙiƙanin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Shi yasa in ana so a gyara zuciyar ɗan adam kai tsaye, ko kuma ana so a gyara ɗan adam, a maida ɗan adam ya koma kan saiti a rayuwa, to a ɗauko ɗan adam a ɗaura shi akan rayuwar manzan Allah. Ita mir'atul hayati na manzan Allah, ma'ana madubin rayuwarsa, ita ne manhajin da in mutum ya tafi akan wannan manhajin, to shikenan ɗan adam ya tafi ya hau kan siraɗal lazina an amta alaihim, ya hau kan kuma siraɗal mustaqima, kuma ya yi riko da al'urwatul wusqa allati lam fisama laha. To saboda haka duk abin da muke fama da shi na damuwa, na kunci, na takaici, na shiga ɗimuwa, in mun dawo mun tara hankalinmu mun koma mun kalli rayuwar Annabi Muhammad, to da mu samu shifa, da mu samu waraka, da mu samu tasliya a cikin zuciyarmu. Zuciyarmu da ta yi sanyi. Mu kalli yau ga shugabanmu nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga yanda ya rayu a duniya, ga irin manhajin da ya tafi, ga irin rayuwar da ya yi nan. To mu kuma yaya muke rayuwa? Yaya muke gurin haƙuri? Yaya muke gurin tawadu'u? Ya muke gurin kankan da kai? Ru'yatul fadli ala alghair. Kullun kana ji na fi wane, wane suna ƙasa da ni, ni ne mai kaza. Sai bayan Allah suka ce to duk ran da ka ji ranka cewa ka fi wani ma, to daga ranan kai ba kowa bane. Kana jin takabburanci, kana jin ka isa ka taka wani mataki. Kullun zuciyar dan adam bai rabo da wannan abin fa. Alkhawatir ne annafsaniya da kuma alkhawatir ash-shaytaniya, ba wanda ya fi ƙarfin wannan sai manzon Allah. Shi kan Allah ya riga da ya sa ya fi ƙarfin duk wata khadira radi'a. In ga abu ta zo gurin manzon Allah, to waridatun ne rabbaniya, waridatun ilahiyya. Amma mu ba mu isa mu tsira da wannan ba, sai muna bi a hankali, muna komawa gurin adibba'ul arwahi, likitoci na ruhi suna saita maka tafiyanka. Yanzu wani shi bai ma san akwai adibba'ul arwahi ba, shi kawai ya ɗauka iya kawai medical doctor ne na asibiti. Ka je ka zauna, ya baka Panadol Extra, ya baka paracetamol, ya baka antimalaria, ka je ka sha. To ai akwai adibba'ul arwahi ai. Ya kamata ka san rayuwa nawa kake yi. Dan adam fa rayuwa biyu yake tafiya da shi.
Kana tafiya da hayatul jasadi, kana tafiya da hayatul ruh. Hayatul jasadin nan akwai alhajatul jasadiyya, to ita ma hayatul ruhin nan akwai alhajatul ruhiyya. Hayatul jasadin nan akwai al'amradul jasadiyya, hayatul ruhin nan ma akwai al'amradul ruhiyya. Hayatul jasadin nan tana bukatan adibba'ul ajsadi, to ita ma hayatul ruhin nan tana bukatan adibba'ul arwahi. Yanda inna li jasadika alayka haqqun da annabi ya faɗa a hadisi, jikin nan naka da ka gani akwai haƙƙin da Allah ya ɗaura maka na wannan jikin, ka bashi abinci, yayi bacci, ka bashi ruwa, in bai da lafiya ka bashi magani. To haka ita ma fa ruhi tana da wannan fa, tana bukatan ka bata irin nata, tana bukatan ka kai ta gaban likitanta. Su wannan adibaul arwahin nan kuma ba kowa ba, su ne bayin Allah, malamai masana Allah, arifai kuma kashifai. Wani ma saboda kashafinsa in ka zauna a gabansa kawai kallon idanunka dai kawai kuma ya faɗa maka dukkan abin da yake damun zuciyanka. To likita ma arne yayi haka? Bokan Turai ma da ka zauna a gabansa kawai ya kalli idanunka ya ce maka ka sha kaza da rana, ka sha kaza da safe, kaza kaza da yamma, kuma kai ka samu lafiya. To kuma ina ga wanda shi Allah ne ya masa kashafi? Kuma Allah ya ce a bi tabarkin su, wattabi sabila man anaba ilayya. To kaga ya kamata ɗan adam aƙalla ya samu wani murshidi murabbi ƙa'idi. Wannan murshidi murabbi ka'idin nan da ka yi riko da shi, ba wai da ka riƙe shi ka bauta masa ba ne, ba da ka riƙe shi a matsayin Allahnka ba ne, a'a, da ka riƙe shi ne a matsayin jagoranka wanda zai kama kai ka zuwa ga Allah. Kamar yadda a duniyance kake neman ubangida masanin duniya wanda zai wayar maka da kai akan al'amuran duniya, to haka ita ma sha'anin Allah ake so ka samu murabbi. Watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanan imaman salihan. Murabbi wanda kawai wata rana da ka tashi ka je gurinsa ka ce ka zo ziyara ne, ku gaisa da shi, ya tunatar da kai wasu rumuz da isharat cikin Allah, ya ce maka ai Allah kaza ne, ya nuna maka girman Allah. In akwai wasu abubuwan da kake yi marasa kyau, in ka gan shi ka tuna da Allah ka bar aikatawa. In akwai wasu abubuwan da baka yin su na alkhairi, in ka gan shi ka tuna kake aikatawa. To kaga dole he dan adam ya tafi da wannan rayuwa guda biyu. Amma sai kaga yanzu gaba ɗaya mun ta'allaka kawai alhayatul jismaniya kawai muka sani. Wani ma bai ma san me ake nufi da ruhi ba kawai. Wani muradin sa ya ci abinci, ya sha ruwa, ya koshi, ya kwanta, ya yi bacci, ya tashi ya ɗauki gogaggen kaya ya saka, ya ɗaura hula, ya fito na tafiya. Bai ma san akwai wata abu tana nan a jikinsa ruhi ba, kuma ita ne abin da ake so ya gyara ta ya samu Allah da ita. To saboda haka ita ake so mu kula da ita. Wai hal musharrifu lil kasisi mujillihi wa muzilli dhi sharafi al asil al aqdi wa hubbi man huwa lis sadaqati ka'inun wa kauni zal wudd as safiy al atladi. To ana so dan adam ya gyara wannan. To sai Allah ya ce waɗannan mutane summun bukumun umuyun fahum la yaqiluna. Wannan mutane kurame ne, makafi ne, kuma bebaye ne, kuma sa'an nan fahum la yaqiluna, sa'an nan ba sa hankalta. Ma'ana hankali da Allah ya ba su, ba sa amfani da wannan hankalin gurin riskan girma da buwaya irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wannan ita ce kiran da Allah ya yi wa muminai na mataki na uku a cikin wannan sura mai albarka. Mataki na farko, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Sai kuma wannan ita ne na uku, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kira zuwa ga muminai. Ma'ana lokacin ana zaman Madina kenan, domin wannan sura madaniyya ce. Allah ce to kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa, daga tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. Sa'annan washkuru lillahi, kuma ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba ku wannan arzikin da kuke amfani da shi din, ya ba ku ƙasan da za ku yi noma. Sa'annan in kun yi noman, Allah ya sauke muku ruwa, wanda wannan ruwan shi ne tsirar da wannan abun. In kuntum iyyahu ta'buduna, in dai kun kasance wa shi kadai kuke bautawa, ba ku haɗa shi tarayya da kowa, ba ku haɗa shi tarayya da wani, to ku ci daga daɗaɗa tsarkaka. Sa'annan washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala idan kun kasance wa shi kadai kuke bautawa, ba ku haɗa shi tarayya da wani.
To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala na kiran mu'mini zuwa ga godiya, wanda shi maqamu shukur nan wani mataki ne daga cikin matakan da ake samun Allah Tabaraka wa ta'ala. Matakin da bawa da yake ganin wato shuhudul minanil ilahiyya, bawa da yake ganin kyaututtukan Allah kawai. Ko da wannan alminan din ba su zama alminanul hissiya ba, ba su zama kyaututtuka na zahiri ba, amma in adam ya zauna sai ya tuna Allah ya yi shi dan adam, bai yi shi dabba ba. Allah ya yi ka mutum, kuma da ya yi ka mutum, ya yi ka musulmi, ya yi ka mumini, kuma ya yi ka al'umman manzan Allah. To in kana tuna irin wannan sai ka ta gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da Allah bai waffara maka dukkanin alhajat ɗin da kake buƙata a gurinsa ba. Sai ka ga wani Allah ya tabar da shi, shi kafiri ne, kuma haka dai mutu akan kafircin. Wani Allah ya tabar da shi, wani Allah bai bashi hidaya ba. To ana so ka gode wa Allah a matakin farko da yayi ka ɗan adam, ni'imatul ijadi, ya samar da kai daga babu. Sa'annan ka gode wa Allah a matakin ni'imatul imdadi, bayan ya samar da kai kuma ya waffara maka dukkanin abin da kake buƙata, to sai da Allah ya baka wannan abun. To shine washkuru lillahi, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan godiyan Allah ɗin nan ita ne da ta kawo muku mazidan min Allah. In kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance wa shi kadai Allah Tabaraka wa ta'ala kuke bautawa. Ana nuna min alamar lokaci yayi, za mu tsaya a wannan aya na 172, za mu tashi a aya na gaba na 173. Innama harrama alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri llahi faman ittara ghayra bagin wala adin fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الذي كان إذا مشى في البر الأبقر تعلقت ريش بأزياله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم إمام أتكا من الدعاء.
الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka ina.